Shine isar da saƙon ta'aziyya ga al'ummar musulmai na rashin matashin malami a Sheikh Abubakar Pharmacy, jihar Gombe. Mahaddacin Ƙur'ani ne, malami ne kuma ƙwararre game da abin da danganci lafiya ta ɗan adam. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ka kai rahama a cikin kabarin Malam Abubakar Pharmacy. Allah ka lulluɓe kabarin shi da rahama. Allah ka lulluɓe kabarin shi da rahama. Allah ka ji kanshi, Allah shi gafarta mishi, Allah ka yafe mishi kurakuransa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Abu na gaba jama'a, in ba ku manta ba, a wannan masallaci na ce ba zan yi magana ba game da wani dattijo, shine Ajiya Isa ko? Ni ce ban san shi ba, kuma ka'ida ce Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Idan ba ka san abu ba, bai kamata ka yi magana ga abin da ba ka sani ba. Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. Duk wanda ya magana ga abin da bai sani ba, ga abin da ba field ɗin shi ba, zai zo da abubuwa masu ban mamaki. To gwargwadon abin da ya bayyana a gare mu bayan mun ce ba mu san shi ba, waɗanda suka san shi suka muna bayanin wane ne shi, to wannan kuma wajibi ne mu ma mu zo mu yi bayanin wa ake ce ma Alhaji Umaru Ajiya Isa. Ina fatan jama'a kun fahimta. Alhaji Umaru Ajiya Isa wani dattijo ne. Abu na farko daga cikin ayyukan alkhairin da ya yi, ina son abubuwan da na faɗa na alkhairin Alhaji Umaru Ajiya Isa, wanda ya san ba haka ba ne ya fito ya karyata, ya ce ba haka ba ne, ko ba haka ba? Mu dai a matsayinmu na ɗaliban ilimi, idan abu ya ɓoyo a gare mu, daga baya bayyana a gare mu, abinda alhakin da Allah ɗaura mana shine mu yi bayani, ko ba haka ba? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Ka san abu kaza, da ba ka san abu kaza ba, daga baya abu kaza ya bayyana a gare ka, abinda a daurin ka, abinda aikin ka shine ka zo ka yi bayanin wa ake ce mu wannan nan da kace ba ka sani ba, idan ilimi ya zo maka. Ina fatan jama'a kun fahimta. Alhaji Umaru Ajiya Isa yana ɗaya daga cikin waɗanda ke ba da gudunmuwan tallafin kuɗi, kuɗin da ba su kasa naira miliyan 20 ba duk watan Allah, duk monthly wata yana ba da su ne domin tallafa ma waɗanda aka ɗauko domin su ba da kariya ga matsalar insecurity. Bi ma'ana yana ba da gudunmuwa ta yi akan matsalar rashin tsaro a gabacin Sokoto. Duk watan Allah yakan ware kuɗi naira miliyan 20, akalla miliyan 20 ya bayar. To wannan maganar in ba haka ba ne, sai mutum ya zo ya ce lalle wanda ya faɗa maka ƙarya ya kai, sai a ƙaryata. Amma ni based of bayanin da an kai mun, na gamsu, na yadda, sai wani wanda ya zo da bayanan da sun kafi bayanan da an kai mun. Ina fatan jama'a kun fahimta. Abu na gaba, akwai waɗanda aka kashe ma mazaje a gabacin Sokoto. Kowa ya san an rasa rayuka da yawa a gabacin Sokoto. To matan nan da an ka kashe ma mazaje, an ɗibi wasu daga ciki an tallafa musu. Jama'a, kewaye kowa sai wa Allah. Allah ɗaya ka iya kewaye kowa ga baiwa ga kyauta, ko ɗan adam sai dai ya iya abin da yake iyawa. To waɗannan matan su ma ya ɗauki jari ya ba su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "As-sa'i alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillahi." Wanda ke taimakawa macen da mijinta ya mutu ya barta da kuma miskini, annabi ya ce kal mujahidi fi sabilillahi, kamar mai jihadi ne domin ɗaukar kalmar Allah. To kenan wannan abin da ya yi ga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wanda ya yi jihadi ne don a ɗaukar kalmar Allah. To jama'a, wannan aikin alkhairi ne ko ba aikin alkhairi ba ne? To in akwai wani wanda zai iya masa wannan aikin na alkhairin da nace an ce yayi, ƙofar mu tana buɗe, sai ya zo ya musunta ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, bai ba. Ina fatan jama'a kun fahimta. Abu na gaba, Alhaji Umaru Ajiya Isa, jama'a, a Abuja akwai makarantar da ya yi. Ita wannan makarantar Ba ya yi ta bane domin ya samu wani source of incomes, ba don neman kuɗi ba. A ya yi ne don neman aljanna, don neman mi lada. Kun san waye ɗauko ya samu makarantar? Su ne marayu. Alal aƙalli akwai marayan da bai kasa ƙwara 100 ba a makarantar marayun da Alhaji Umaru Ajiya Isa ya yi a Abuja. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza." Da ni da mai ɗaukar ɗawainiyar maraya a cikin aljanna, manzo Allah ce, hakaza, kamar haka muke, ko kamar muna tare, bi ma'ana muna makwattakan juna, da ni da mai taimakon wa, mai taimakon maraya, in ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi babu wanda zai sa taimakon maraya da ɗaukar nauyin maraya gaba ku ga Allah ya mai sai baya. Duk ku kallace wanda ka ɗaukar nauyin marayu ku gani, shin gaba Allah ke ƙara yi da su ko baya gaba, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Wa yas'alunaka anil yatama." Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana tambaya ka game da marayu, game da marayu, game da sha'anin marayu. To manzon Allah, ka ba su ansa, ka ce, "Qul islahul lahum khair." Taimakon marayu, kyautata mu marayu da gyaran ɗabi'un marayu, Allah ce alkhairi ne. Jama'a, ka gina makaranta, ka ɗauko marayu, ba ka gyara rayuwarsu ba, ba ka kyautata musu ba, ka ba su abinci, ka ba su magani, ka ba su tufafi, ka ba su ruwan sha, ka ba su wajen bacci, wajen kwana. Ba taimakon marayu ba ne? Ba abu ba ne mai kyawu? Abu mai kyawu ne. To wa'annan fa kaɗan ne daga cikin abubuwan da shi wannan bawan Allah aka ce yana yi. To kuma duk wanda yake ganin cewa wa'annan abubuwan ba gaskiya ba ne, don Allah muna buƙatar ya muna bayani, ko ba haka ba? Muna buƙatar ya muna bayani. Dama mu da mu, wallahi tallahi, duk inda gaskiya take ta bayyana, muna karkata ne a wajen. Don haka duk wanda ke da wannan siffa, jama'a, ta tallafa ma gajiyayyu, ta taimakon marayu, ta tallafa kuɗi duk wata domin matsalar insecurity, wannan mutum ne wanda ya kamata duk wanda ya san ciwon kashe mishi fata alkhairi. Ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta aikin alkhairi. Duk wanda ya aikin alkhairi a yaba mishi, ko ba haka ba? Sa'an nan Alhaji Umaru Ajiya Isa, ka san duk waɗannan ayyukan da kake yi fa, wallahi kanka kake wa. Man amila salihan fali nafsi. Allah ce duk wanda ya aiki madagarci, ba fa wani yawa ba, fali nafsi, kai ne yawa. Don haka wala tabkhal bima jama'at yadaka min alwafar almuwaffar wal asafi. Malam mai zuri ya ce kada ka yi rowa da abin da hannuwanka suka tara, min alwafar almuwaffar wal asafi, nabi na asad asad, na kayayyaki na asad asad, abubuwan da hannuwanka suka tara, ka tara kaza, ka tara kaza. Malam ce wallahi kada ka yi rowa da su, saboda wallahi zaka mutu. Kuma in ka mutu, duke da ka tara, kadarorin da ka tara, ba da su za ka tafi kabari ba, nan duniya za ka bar su. Don haka ka ci gaba da taimakon addini da kuma al'umma. Taimakon da kake wa al'umma da addini shine abin da za ka gani a kabarinka shine. Amma duk abin da ka gina gida mai kyawu, ka hau abin hawa mai kyawu, ka aure mace mai kyawu, ka ci mai kyawu, ka sha mai kyawu, ka kwanta akan abu mai kyawu, wannan duk nan duniya zai amfani da kai. Ka gina lahirarka inda yake permanent, ba ka gina inda yake temporary ba. Ina temporary? Duniya temporary ce, duniya budurwar wawaye. Don haka muna kira gare ka, taimakon da kaka wa al'umma ka ci gaba da yi. In ka ci gaba da yi, Allah ba zai ƙyale ka ba da dubara ka, zai ci gaba da taimakon ka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar idan bawa yana cikin taimakon wani. Yanzu Jarma, Jarma jihar Sokoto, da mi Allah ya riƙe shi? Taimakon marayu, ko ba taimakon marayu ba? Ka je makarantar Jarma, Alhaji Umaru Kwabo, ka ga irin yadda yake kula da marayu, kai ka ce ɗiyan da uwayensu na nan da rai. Wallahi gatar da suke samu, wallahi ga wasu masu uwaye ba su samun gata. Hakan nan ma makarantar marayu ta Alhaji Umaru Ajiyar Isa, wallahi gatar da suke samu, Wallahi wasu masu uwaye ba su samu wannan gatar. Ba abin da za ka wa ɗan adam irin ka bashi ilimi ko. To irin waɗannan maganganu ne muke yi na faɗin alkhairin mutum, sai a ce mana makwaɗaita, a ce mana kaza da kaza. A'a, mu ba munafukai muke ba. Mu in alkhairin mutum ya bayyana, ko arne ne, wallahi sai mun faɗa. Dama munafiki shi ke bibe kurakurai, bai faɗin abin da alkhairi. Amma wanda ba munafiki ba, mumini, to lalle in ya ga abu mai kyawu, ba to da ba wai business yake yi ba, bayyanawa yake yi. Don haka waɗannan maganganun, ko su wa mutum daɗi ko kasu mai daɗi, ruwansa, gaskiya ce da an haɗi kuma ta riga ta hito, ba a yi mishe ta. Mu ci gaba da yin addu'o'i akan Allah shi kawo mana agaji. Wallahi mafi yawan shugabannin ƙarya ta suka yi mana. Yanzu abubuwan da ke faruwa a wannan 'yan kwanakin, jama'a kun dai gani, dattijawa 'yan jihar Kebbi mutum biyu suna hannun bandits. An fito ana musu bidiyo cikin ƙasƙanci. Dattijawa, jama'a. Sannan wani tsoho, wani janar a Katsina da a arewa da mi suka ci kujerar nan akan matsalar insecurity. Tsakaninku da Allah, shekarun da suka gabata da yanzu, yaushe ne matsalar tsaro ta ƙara lalacewa? Yanzu. Yanzu dai kun fahimci ɗan adam bai iya maganin tsaro ko? Kun fahimta. Da aka zo aka sauke ministan tsaro babba Badaru, za a kawo soja. Ai daɗi an kama ji ko? Ai Badaru dama bai aikin kaki ba, bai san komai ba. To ga wanda ya san abin. Tsakaninku da Allah, ku faɗi mana ministan tsaron da aka kawo Christopher Musa, don girman Allah ku faɗi mana wace hanya ce ya kawo wadda an ka samu ragowar bala'in da ake faruwa. Wallahi babu. A faɗi gaskiya, babu. Namu da an ka ba jagorancin matsalar insecurity, sai aka samu har wasu daga cikin masu addini, makiya Allah, makiya manzo Allah, suka dinga hawan mimbarorinsu suna musu ƙazafi da ƙarya, suna cewa suna da hannu ga matsalar insecurity, suna su fasara 'yan ta'adda. To yanzu gashi nan abun kullum ƙaruwa yake. Wallahi tallahi mu baƙin ciki muke ji mu samu labarin an sace wani ko an kashe wani. Wallahi duk da mun san wasu su kuma daɗi suke ji, don saboda idan Najeriya ta zauna lafiya ƙalau, an rufe baki ne. Ku lura ku gani, wallahi duk wani abu da zai faruwa na marar daɗi, a ce an ɗauke mutum ko kuma an je wani gari an samu su bom, an tada gari, an kore wasu mutane a gari, wallahi za ku ga wasu masu iddi'a'in addini su ga fejin su, wallahi za ka ga wannan abin. Dan Allah, wani daɗi ne zai sa a kama ɗan uwanka musulmi a mai bidiyo ko riga bai da, ka zo ka yi posting? Shin posting ɗin da ka yi yakan sa a hidda shi da cikin bala'i? Don Allah, yana sawa? Bai sawa. In kana da wata hanya ta ƙasa ya kamata ka bi ka ga ya za a yi kai solving in rayuwa wannan bawan Allah. Kuma fa irin wa'annan fa su ne awamu, jahilan gari suke ganin su ne annan Allah. Ba tozarci ba ne dattijo da hora mace kamilalla, wasu ƙasƙantattu ɗaya ƙasƙantattu su yi musu bidiyo, wai a ce wai kai za ka zo ka yi posting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce posting ɗinka zai kuɓutar da su daga cikin abin da suke? Don Allah, zai kuɓutar da su? Wai kuma wai su ne wai ake ganin wai wani Allah ne wai. Har wani ya hau bari ya ce wai Najeriya wai manyan banza. In waƙa ce manyan banza a Najeriya, ana buƙatar tafsiri, ana buƙatar bayani. In aka ce manyan Najeriya, shugabannin siyasa sun shigo ciki, shugabannin sarakunan gargajiya sun shigo ciki, malaman addini sun shigo ciki, ba su cikin manyan Najeriya? To waɗanda daga ciki ka yi tafsiri. Shin shugabannin siyasa ake nufi? Shin ko sarakuna ake nufi, ko malaman addini? Kuma alhalin wannan gwamnatin ku da hannunku tsumu-tsumu Wallahi kun ƙawata da hannunku. Don haka duk abin da wannan gwamnatin take wa al'umma, kuna da kamisho. Don ku yi ta'awanu alal ismi wal udwan. Wallahi in dai wannan gwamnatin haka za ta ci gaba da tafiya, roƙon da muke, Allah shi kife ta, Allah shi kife ta. Allah, duk gwamnatin da ba za ta ceci al'ummar da take jagoranta ba, Allah ka kife ta, Allah ka kife ta, Allah ka gigita ta. Kowace gwamnati ce wallahi. Me amfanin wannan gwamnati? Gwamnatin da ake sace mutane, gwamnatin da ake zubar da jinin mutane, gwamnatin da babu wutan NEPA enough, gwamnatin da babu ruwan sha enough, me amfanin ta? Kuma wai har su zo su muku kamfe wai ku zaɓe su 2027. To ku zaɓe su in shagu kuke, ku zaɓe su mu gani, ku zaɓe su. Ƙattan maza za ku zaɓa. Daga cikin abin da Allah ya ɗaura ma shugaba shine hifzud dima, tsare jinanan waɗanda yake jagoranta da kuma tsare mutuncinsu. A Najeriya a ce ɗan bandit ya wa mutum bidiyo, a ce wai a kasa tracking, wai a gano inda suke a kashe su. Wai yau in wani mallami ya hau mimbar ya taɓa wani shugaba, duk inda yake sai an kwakwalo shi kamar burgu an kama shi. Wai yanzu Bello Turji ya fi malami samun 'yancin ya faɗi maganar da yake so ya sha. Amma yau gaskiya ka faɗi ba ƙarya ba fa, ka yi magana a kama ka, amma ga 'yan bandits suna WhatsApp. Tun farko ba bai kamata a kashe wutan nan ba. Ban gama ba. Ban gama ba to.